'Yan siyasa ba su da amana, in ji Bello El Rufa'i. Shugaba Tinubu ya cusa rashin gaskiya a kasafin kuɗi, in ji Peter Obi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. A labarin siyasar da muke samu a Najeriya, za ku ji cewa 'yan siyasa ba su da amana, za su iya cin amanar mutum ko kuma su ci mutuncinka da zarar ka bar karagar mulki ko kuma ka bar kan madafun iko, in ji Bello El Rufa'i. Matashin ɗan majalisar wakilai kuma ɗan gidan tsohon gwamnan jihar Kaduna, Bello El Rufa'i, wato ɗan gidan Malam Nasiru El Rufa'i kenan, ya magantu kan halin wasu 'yan siyasar ƙasar nan. Matashin ɗan siyasar wanda ya nuna kansa a majalisar wakilai da kuma kafafen sadarwa na zamani ya ce baya tsokanar faɗa, amma duk wanda ya taɓa shi ba zai iya shiru ba. Haka kuma ya bayyana cewa ƙarfin gwiwarsa a siyasa shine mahaifinsa, kuma ya gamsu da irin salonsa na siyasa. Shi ya sa ma yake tashi ya faɗi gaskiya duk ɗacinta. Idan ba ku manta ba, baban wannan ɗan majalisar, wato tsohon gwamnan jihar Kaduna, ya shahara shi ma irin wannan maganganu wanda ake ganin kamar yaro ya gaji ubansa. An yi hira dai da Bello El Rufa'i ne a BBC London, inda ake hira da shi yake cewa duk abin da yake ya gada ne daga wajen ubansa. Wannan kenan. A nasa ɓangaren shi ma babban ɗan adawan nan kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, wato wanda ya fito a Labour Party, wanda aka fi sani da Peter Obi, ya ce gwamnatin shugaba Tinubu ta cusa rashin gaskiya a kasafin kuɗi, inda ta kawo ƙabilanci da kuma rarrabuwar kai, wanda ya kamata a ce 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya da 'yan kudanci maso gabas, ma'ana yankinsa kenan na Inyamurai, su san cewa wannan gwamnatin ba kuma tasu ba ce. Ya zama dole a ɗau mataki akan irin wannan badakala da kuma san rai da ake yi ana yaudarar 'yan ƙasa da mutane marasa kishi da suke wakiltar su. Wannan ce maganar da ta tada hazo, inda fadar shugaban ƙasar suke shirin mayar masa da martani, duk da dai cewa kowa ya san duk yadda aka taɓa shugaba Bola Ahmed Tinubu, akwai manyan jigogi kamar shugaban fati, wato Abdullahi Umar Ganduje, da shi da yaransa su ne kan gaba wajen kare shugaba Bola Ahmed Tinubu a arewacin Najeriya. Irin wannan ce ta sa ake ci gaba da mayar da zazzafan martani ga Naja'atu Muhammad Kano, wacce ta taɓa Bola Ahmed Tinubu ɗin tun kafin ma ya san zai zama shugaban ƙasa. Najat dai ta zargi Tinubu da cewa ba zai tsinana wa Arewa komai ba, inda ta ja kunnen 'yan Najeriya akan kar su kuskura su zaɓi Bola Tinubu, kuma suka zaɓe shi. Yanzu haka shi ma Peter Obin ya hau layin Naja'atun, inda yake ci gaba da martani ga kan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ɗin. A nan ne muka kawo ƙarshen shirye-shiryen namu na wannan rana, sai dai cewa za ku iya bibiyar mu a ku yi mana subscribe domin samun bidiyoyi masu amfani da labaran duniya a taƙaice. Mun gode.